إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ita ce daura ta 22, yau 22 ga watan 7, watan Rajab, bayan shekarar ta 47, bayan da 1000, yau 11 ga watan 1 watan Januwari shekarar 2026. Da kuma Allah za mu tashi a shafi na 45 daga sama, shafi na 45, inda malam yake bayani akan hukmu ta'addud zawjat fil Islam, hukunci game da wato mai gida ya auri mace fiye da ɗaya a musulunci. Malam ya kawo ayar da muka tsaya a kanta mu kwana, faɗin tabaraka wa ta'ala: a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walan tastati'u an ta'dilu, ku jama'ar mazaje, wato ba za ku iya yin adalci ba tsakanin matekunku, walau harastu, ko da mutum ya dage ya nace ya kafa ya tsare sai ya wannan adalcin, to ba zai iya ba. Wannan adalcin da ake nufi wato adalci wanda yake ya hada da na zahiri da na baɗini. Akwai adalcin da wato namiji zai iya, akwai kuma adalcin da ba zai iya ba. To amma idan ya kasance adalcin nan ba zai yi gabaki ɗaya ba 100%, to fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Kada miji ya karkata ga wasu matekun ko wata matar ya bar shauran, ya bar ɗaya matar kal mu'allaqa, kamar matar da ake rataye ta. Kalli ta'biri na Qur'ani yadda ya misalta kal mu'allaqa, kamar abin da aka rataye. Sau da yawa mutum ya rataye zani irin gidajenmu na da, aka hange zanin akan ƙofa ba a sake wayarsa, ko aka rataye shi a ɗaki ba a sake wayarsa, alamar cewa an manta da shi. To kada mutum ya ɗauki matarsa ya aje ta kal mu'allaqa. Amma wa in tuslihu wa tattaqu, in za ku yi sulhu ku gyara mu'amala ku, sannan wa tattaqu, a ji tsoron Allah. Bi ma'ana zamantakewa tsakanin miji da mata ana buƙatar abubuwa guda biyu: gyara kuskure da gyara barna da kuma tsoron Allah. To muddin aka samu tsoron Allah a cikin zamantakewa, mace ba ta ɗaga ɗan yatsa ta ce miji ba ka yi adalci ba, mace ba ta ci kwalan miji ba ce ka zalunce ni, mace ba ta ce miji sake ni ba saboda ba ka yi daidai ba, saboda mutum ya tabbatar da tsoron Allah a ciki, sannan kuma ya maganin barna. Ba daidai ba ne miji yana ganin ana zaluntar ɗayar yana shiru, ko ɗaya ta kawo complain an mata kaza an mata kaza ya kau da idonsa, ba daidai ba ne. Shi yasa aka ce wa in tuslihu, in za a gyara abin da ya lalace, in za a gyara ɓanna, a yi sulhu tsakani, wacce aka cuta tabbas a nuna an cuce ta, wata ya zalunci a nuna zalunci da ta yi, a mata faɗa, a mata gargaɗi da yi tsoron Allah. To wa tattaqu fa inna Allah kana ghafurar rahima. Hakika Allah ya kasance mai yawan gafara ne ga kusakuran da aka yi tun kafin lokacin, kuma tsakanin abin da ya afku tsakanin miji da matarsa zai kuskure ya ci hakkinta ko ta ci hakkinsa. To Allah mai yawan gafara ne kuma rahiman, mai rahama. Ana buƙatar rahama da gafara a gidan aure. Dole miji ya kauda ido, dole mata ta kauda ido. Akwai inda miji zai haƙura, akwai inda mata za ta haƙura. Ana buƙatar rahaman miji, ana buƙatar rahaman mata. To inda a ce ana yawan gafara wa juna, ana yawan yafe wa juna, ana samun rahama tsakani, ba za ka je kansa a waje ba, ko a ji labarinsa a cikin makwabta, ko dangi ma su ji labari. Yanzu da wuya ga gidan da ba a jin labarinsa a waje, da wuya sai ɗaya ku. Amma muddin ana shiga ana fita, sai an ɗauko wani labari gutsuru ma can akai can akai nan, sai ka ga abin ya lalace, sirrin da yake a lulluɓe a rufe ya fita a fili, kuma abin kunya, ana jin labarin da bai dace a ji ba. Allah ya rufa mana asiri. Malam sai kawo maganar Imam Shaukani fi tafsiri hadhihi al-aya, a tafsirin wannan aya, akhbara subhanahu, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da bayani bi nafi istita'atir rijali lil adl bayna nisa. Allah ya kore cewa lallai mazaje ba za su iya adalci ba. Balanta miji ya ce wanci ke haƙuri zan miki kishiya, wallahi zan yi adalci, wallahi tallahi zan miki adalci, har yake. To da Allah ya riga kore bi nafi istita'atir rijali, maza ba sami ikon yin adalci ba tsakanin mateku.
Alal wajhi alladhi la yamilu fihi albatta lima jubilat alaihi ittiba'u albashariyya. Me ake nufi ba zai yi adalci ba? Akwai wani abin da Allah ya halitta a cikin zukatan mazaje. Kamar yadda wannan ɗabi'a ce ma kamar shiga cikin wannan, za ku ga ɗan adam yana son abu sabo, yana son abu mai daɗi. Kuma wani sa'in zuciya tana kaucewa abin da ta saba da shi, ita ji abin ya gundure ta, ta gaji da abin. Ko in ma ya tsufa, in ma kullum da shi ake kallo, aka ce ido a kare na, wanda kake gani kullum. Ba cewa nake ana rena mazaje ba ko ana rena mataye, amma yau da gobe sai ga an samu wata ɗan gundura. Yasa wasu masu hikima suke cewa miji ana so ya dinga ɗan tafiye-tafiye, kada kullum a dinga ganin sa a gida. Ita ma ta je gida ta dawo, amma kullum ana zaunen nan sai haƙuri. Ba kasafai ake samun, shi yasa ake so idan an tsufa a riƙe zuciya. To shi ba inda zai je, ita ma ba inda za ta je, sai me? Sai faɗa, sai surutai, sai habaici, sai tuna alherin da ne maka, ka tuna ni na taimaka na aure ka, ka rasa wanda zai aure ka, ne maka rufin asiri, duk a ta kawo abubuwa wanda bai dace ba. To lallai a nan in mun tuna akwai abin da zuciya take so. Zuciya tana son daɗi, tana son abu lausa, tana son kwanciyar hankali, tana son hutu. To ɗan adam yana karkata zuwa ga musamman maza. Yasa Allah ya ba namiji, wato namiji mace ɗaya ba ta iya gamsar da shi. Mata sun so ko ban so ba, sun yadda ko ba su yadda ba. Yasa Allah ya ba namiji damar auren mata huɗu. Ita kuma mace abu ɗaya zai gamsar da ita. Ɗabi'a kenan. Shi yasa ba a so mace ta dinga sauraron mazaje fiye da ɗaya. Saboda idan ta saba sai ta fanɗare ta kauce daga tsarin da Allah ya halicce ta. Shi ma namiji Allah ya ba shi damar ya auri mace fiye da ɗaya. Idan ya kauce ya tsaya a mace ɗaya, ya shiga tsarin da Allah bai yi shi a kai ba. Allah ya shi auri mace fiye da ɗaya saboda ya taimaka. Za mu ji maslahohi, wato abin da suka dace da shari'a game da wannan. Abin da malam yake nufi a nan, akwai abin da Allah ya ɗora wa rai bisa ɗabi'a, zuciya tana son kaza, to wannan ɗan adam ba zai iya hukunci a kai ba kwata-kwata. To a irin wannan shine ake nufi mutum ba zai iya. Na taɓa baku misali wani lokaci, wasu yara ne suka tambayi babarsu, "Inna, inna, wa kika fi so a cikinmu?" Ta ce a bar zancen. Ta ce da Allah sai kin gane wa kika fi so. Suka naci, suka naci. Shi ma baban ya sa baki, "Wa kika fi so a cikin 'ya'yan nan naki?" Sai ta kalli ɗayan ta ce wannan. Ta ce a to saboda me kuma gashi ba kya kallon sa, ba kya aiken sa, ba kya? Ta ce kunnensa irin na babana ne. Kawai kunnensa ta ga irin na baban take son sa. To haka ɗan adam akwai abin da yake so. To irin wannan idan shi sa ba a iya sanin haƙiƙanin namiji sai an aure shi, ba a iya sanin haƙiƙanin mace sai an aure ta. To sai a zo idan an dace addu'a, shi sa ake son ai addu'a. Idan aka dace sai a samu abin da ake so, sai a haƙura a zauna. To idan Allah kuma ya kawo jarrabawa, sai a zo a ga abin duk ba su dace ba. To nan ne kuma babbar jarraba take. In ma su yi haƙuri da juna, su nemi lada, su nemi aljanna, ko kuma abin ya barkace ya lalace, a zo a yi da na sani alkiyaye. Saboda haka shari'a ta hana namiji kada ya karkata, karkatar da zuciya take karkata zuwa gare. Za mu ga yanzu kowa yana son kuɗi. Mutum ma duk iliminsa, duk abin zai ce baya son kuɗi, a ƙarya yake. Ba wanda baya son jin daɗi, ba wanda baya son ya huta. To zuciya tana son wannan. To amma mutum ya ɗora wannan son zuciya, son jin daɗi, son hutu a bisa tsarin shari'a. Yasa Allah ya hana kada zuciyar namiji ta karkata mailan nafsi ila hadhihi duna hadi. Kada mutum ya nuna zuciyarsa yana son wannan baya son wannan a fili, ba a so. Amma abin da yake zuciyarka, kana son wance 80 cikin 100, kana son ɗaya kuma 20 cikin 100 a zuciya ce, amma a fili kada ka nuna. Bai halatta ba ɗaya ta zo kana ganta kana tafi masha Allah, kana murmushi har kunne, wance ta zo, ɗayan kwan ta zo ka haɗare ka sha kunu, ba adalci a ciki. Ko kuma ran da zaka shiga ɗakin ɗayar ka ji kana nishaɗi kamar wani doki, masha Allah, a kwane har sa tracksuit take da exercise za a je gidan wanda ake so a je. Ran da kuma ake so gidan da wacce ba a so, kaga ya ɗauko malam malam, ya ɗora riga, ya ɗora rawani, ya rufe bakinsa, wai wai mura yake ko zazzaɓi yake ji, yana zuwa ya kwanta, yana zuwa ya fara washi, da Allah a dafa masa ruwan zafi, baya jin daɗi. Ko kallonta bai ba, bai kalli 'ya'yanta ba. Hakika wannan zalunci ne, bai dace mutum ya haka ba. Shi sa wasu malamai suke cewa kada a fara, kar ka fara ma auren mace fiye da ɗaya in ba za ka iya wannan tsarin ba. Muddin ka san ba za ka iya yaƙin zuciyarka ba, kai adalci, kada ka ƙara, ka tsaya ɗayan nan, saboda shine adalci. Malam ya sake cewa Wa ziyadatu hadhihi fil mahabba, da kuma ƙarin so, son wata. Tabbas akwai abin da ke ƙara mutum son mace: kirkinta, mutuncinta, haƙurinta, kyautarta. Akwai ita matar da daman ta samu mijinta, duk abin da labarin ta samu mijinta, waye abokin shawarar ta mijinta, waye abokin tunaninta mijinta. Ta yana gallaza mata, baya bata abinci, ba mijinta, ina wani, wani bai zo, kullum tunaninta Allah ya liƙe zuciyarta da zuciyar mijin. To wannan miji mai hankali ya kalli wannan zai ga yana karkata zuwa gare ta. Wata kuma mijin ma in ya zo ko bai isa ta kalle shi ba, ko kallo, in yayi magana ma da kyar za ta amsa. Abinci ma gashi can tana yanga, irin matar Bahaushe kenan. To wani kuma baya son wannan, wani kuma abin da yake so kenan a dinga masa wannan yangar, ana tunkuɗe shi, ana masa habaici, ya dinga jin daɗi. Mutane kala kala ne. Wani ko kana masa wannan sai kawo lakanta shi. To akwai wanda za a yi masa wannan dabarar a ci nasara, akwai wanda za a yi masa kuma irin wannan ba za a ci nasara. Ƙarin soyayya wani kusa ne hadi da kuma rage soyayya akan wuce. Bai halatta ba haka kawai ka rage son wance, babu dalili. Bai kamata mu haka kawai ka fara ka ƙara son wance, kana son ta 20 cikin 100 ka ƙara, sai dalili. Mana ce wa zalika bi hukmi al-khilqa, wani ya danganta ne a bisa khilqa, yadda Allah ya halicci mutum. Tabbas akwai namiji akwai siffar matar da yake so, kowa kala kala. To wannan shi sa aka ba da dama namiji ne mace yake so din ya aura. Yasa ba a yi namiji dole, kamar da ita mace shawara ake bata, wani kaza ne, wani kaza ne, wani kaza ne, bata san su me yake gani, wani mahaifinta ya zuwa da ita. Yasa ba a so mahaifi da yarsa su dinga zama irin zama yan marana, ba fahimtar juna tsakanin uba da yarsa, sai zai ce je ki wajen babanki. Wasu mata suna da raunin zuciya, raunin tunani, sai su ga mai kuɗi ne wannan mai tsoka, ko da yankan kai yake, ko da kidnapper ne, ba su damu ba, kawai da in za a samu kuɗi, a samu gwal, a je umara, a je Dubai, shikenan. Amma shi kuma namiji zai tsaya ya duba ya gani, ya ga waye dan mutunci, wane ne zai riƙe masa yarsa da amana, ba zai sako masa ita ba, ko ya aka yi, ba zai duba ya gani. To irin wannan a haɗa guda biyu, miji ya zo nan da yarsa, an zo neman ki da guri kaza da guri kaza da guri kaza, wane shine wane, a kawo hotonsa inda hali a ajiye, ga sana'arsa, ga halinsa. Ki je ki shawara, ki istikhara, idan Allah ya baki zaɓi, wanda zuciyarki ta kwanta da shi, bismillah, babu dole a ciki. Amma namiji ana bashi zaɓi shi bisa ɗari, saboda me? Ana so ya auri wacce yake so, dai idan ba zai iya ba, ya auri wacce yake so, bi haythu la yamlikuna qulubahum, saboda namiji ba ya iya mallakar zuciyarsa. Abubuwa guda uku malamai suka yi ittifaki da ya a samu namijin da zai nasara a kai. Suka ce mulki, wanda mu a ranakun nan da yanayin nan da wani shekaru muna shaida akan mulki. Da wuya ka ba mutum mulki ba ya canza ba, zai canza a tufafinsa, zai canza a gidansa, zai canza a mu'amalarsa. Da in ya ganka yana maka dariya, wataran ya kalle ka kau da kai zai wannan mulki. Wataran kana gaya masa yana ji, wataran za ka faɗa masa ba zai ji ba, saboda mulki. Sannan akwai mace, da wuya ka ga mutum ya ci nasara akan mace. Me ake nufi cin nasara? Wato Allah ya balaci mutum da mace ya ci nasara, sai mu imanin gaske. Sau da yawa ana amfani da mata ana ruguza mutum, a ruguza malami, a ruguza ɗan siyasa, a ruguza ɗan kasuwa, a ruguza shugaba a guri. Sarakuna, akwai sarkin da aka tura masa mace ɗin da tambaye shi, za ta tambaya, za ta bincike akan tarihin rayuwarsa. Ana wannan ɗaya, biyu, uku, tuni ya aure ta. Ce to alhamdulillah ya aure ta. To inda ba aure ta da abin ya lalace. To kun ga irin wannan ke ana amfani da mace wajen wannan. Sannan mace tana sa miji abin da bai dace ba, tana sa miji ya rabu da iyayensa, ya rabu da babarsa, ya kori babarsa, wani ma ya daina zuwa wajen mahaifiyarsa ko mahaifinsa, ya hana ƴan uwansa. Duk mata suna irin wannan. To da tsananin son da yake mata, zuciyar ta karkata, ba zai iya hana zuciyarsa ba. Saboda ita kuma Allah ya bata kisisina da makirci da iya zance da iya tsari da iya kyautata masa. Sai ga duk duniya babu irinta. Duk da a ce akwai wanda suka bi ta, amma shi ba ganin wacce ta bi ta. In ma ba sai aiki da sarkulla ba, da bokanci da malaman tsubbu, alkiyaye. Sannan abu na gaba, dukiya. Kaɗan ne za ka ba su dukiya zubarta. Kawai ka ba shi dukiya 20,000 kawai ya ajiye maka, hauka yake. Wani zai dinga ɗagawa in a ƙarƙashin matashi sa, sai dinga ɗaga da safe ya kalle ta ya rufe. Wata ran yana ɗagawa yana rufewa, wata sai fara shashafa su.
Yana fara shafa sai ya ɗauki, ba ɗauki 1,000 zan cika kafin ya zo. Wataran 5,000, wataran 10,000, haka sai kuɗin su ƙare. To wannan ukun mutum ya ci nasara a kansu sai babban bawan Allah wanda Allah ya bai sa Allah ka sa mu ci nasara. Malam ci gaba da cewa wala yastati'una tawqifa anfusihim ala taswiya. Ba za su iya tsaye da zuciyarsu ba wajen yin daidai, su yi equality, nan 50 50, ka nuna adalci tsakanin matekunka, nan 50 nan 50, ba kwa ne zai iya wannan. ولهذا قالت عائشة, saboda haka nan Aisha take cewa kan Nabi sallam yaqsimu baina nisa'ihi fa ya'dil. Sallam ya kasance yana yin rabo na abinci na dukiya tsakanin matekunsa ya adalci. Ya adalci sallallahu alaihi wasallam. Thumma yaqulu, sai ya ce, in ya bayar sai ya addu'a, ya ce Allahumma ya Allah, hadha qasmi, ya ce Allah wannan shine rabon da na yi fi ma amliku, na daga abin da nake da mulki nake da iko a kansa. Allah ka bani, ina da iko na bayar. Wala talumni, kar ka zarge ni, fi ma tamlik, akan abin da kai ne kaɗai kake da iko ya Allah, wala amliku, ne ba ni iko. Menene abin da Allah yake da iko? Shine taqlibu alqulub. Allah shi yuqallibu alqulub, ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala din. Allah shi ke jujjuya zakata. To juya zakata Allah ne kaɗai ke. In Allah ya juya zuciyar mumini sai gan shi a masallaci. In ya juya zuciyarsa wani sa'in sai gan shi ya bar masallaci. In Allah ya juya zuciyar mumini sai ga mutum ya karkata zuwa ga abu mai kyau. Wani sa'in kuma Allah ya jarabe shi ya karkata zuwa ga abin da ba shi da kyau. To amma mutum yayi abin da zai iya. Me abin da zaka iya? Aljuhunka. Amma tekunka biyu, 10,000, ba su 5,000 5,000. Kar ka ba ɗaya 4,000, ka ce ai ita wannan 3,000 za a sha saboda shekarar mu 20 ta daɗe tana cin daɗi a gidanmu, sai a bata 3,000. Ita sabuwar a bata dubu saboda sabuwar zuwa ce. Ba kyauta ba. Ko da a cikin dukiyar aka, ko da ita ce dukiyar gabaki ɗaya sai ka bata. Inda ita ce a gidansu ake yin naira, ake buga naira, sai ka bata wannan hakkin da Allah ya ce ka bata. Haka abinci. A abinci yadda malamai suka faɗa irin adadin matar da 'ya'yanta adadin abincinsu. Saɓanin yadda mu muke yi na Hausawa. Yadda cewa wasu malamai sun ce za a iya ajiye kwano ɗaya nan kwano ɗaya, in ya ƙare a ƙara mata. Amma wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Kamata irin adadin wa'annan su bakwai to a ba su abincin da yake su bakwai. Ita kaɗai ko su biyu a ba su abincin da mutum bai zai isa. Wannan isnadin sa, wannan hadisi yana da rauni, lakin ma'anahu sahih, sai da ma'anarsa daidai ce. Imam al-Albani ya da'afa wannan hadisi a cikin Irwa al-Ghalil. Mana cewar cewa lamma kanu la yastati'una dhalik, da ya kasance maza ba su iya yin wannan adalci na zuciya, raba soyayya, dole za ka kafi son wata akan wata, kamar da tufafin mutum. Idan aka ba mutum ga shadda, ga atamfa, ga leshi, ga menene ga menene zaɓa, tabbas zuciya ta fi karkata zuwa ga wani. Haka abinci. Wannan shi tunda Allah ya ce shi tuwo kawai yake tuwo a duniya. Yace wannan bai san cin abinci, bai san abincin duniya ba ke. Wannan ko ina ko to bai kalla ba. Mun taɓa zuwa wata walima a Bauchi, Allah ya ji kan malam. Muka je aka soke mu a gida, aka kawo abinci. Wani baffan mu sai ke cewa to yake gaya mu, shi yana gani kawai mutum ya ci abincin da baya gani kullum a gida. Ashe ba su gane ba. Wani daman ya gaji tafiyar awa 3, ya ɗebo shinkafa, ya lodo shinkafa, ya zubo taliya, ya zubo makaroni. Suka zauna. To wayanda suka gane abin da shi baffan ya faɗa, me abin da ba gani kullum? Nan ga 'yan shila can, nan ga farfesun hanta, nan ga farfesun kifi, nan ga gashin kaza, duk sai suka ɗebo abin da ba a gani kullum. Yadda aka zo aka zauna kowa baje nasa. Wanda suka ɗebo shinkafa suka fara haka. To ka ɗebo shinkafa, ya za ka yi da ita? Daman a gida ka bari shinkafa, ka zo ka tarar da shinkafa. To irin wannan ɗan adam yana da abin da yake yana da choice a abinci. To haka ma a abokin zama. Wallahi tallahi bayan ka fara ba, mutane da dama suna aure sai an zauna ake da na sani. Kuma an riga an shigo, ba dama abin ya lalace. To idan mutum bai koma ga Allah ba, bai istirja'i ba, ya ce la haula wala quwwata illa billah, ashe haka abin yake? Ya bar wayansa dabara sai ga abin ya lalace. Wannan kuma idan ya koma ga Allah, sai ga Allah ya baddala masa mummuna ya koma kyakkyawa, ya canza masa sharri ya koma alkhairi. Allah shi ke jujjuya komai. Tunda ai da ka gani ba ga abin da ke cikin zuciya ba. Mana ce walau Harisu alaihi, ko da sun dage sun yi wannan adalcin ba za su iya ba, da adalcin zuciya.
Wa balagu fihi, suka isa matuƙa wajen tabbatar sai sun yi wannan. Nahahumullahu azza wa jalla an yamilu kullal mayl. Allah ya hana mazaje su karkata dukkan karkace ga barin ɗaya matar su karkata zuwa ga wata. Li'anna tarka dhalika wa tajannubul jur, wada barin yin wannan al'amari da kuma mutum ya daina yin zalunci. Aljuru shine zalunci, bai halatta ba. Kullul jur, dukkan zalunci, fi wus'ihim, maza za su iya, namiji zai iya hana kansa zalunci. Wa dakhilun tahta taqatihim, sannan wannan hani da kin zalunci yana ƙarƙashin ikon su. Fala yajuzu lahum an yamilu an ihdahunna, bai dace ba namiji ya karkata ga barin wata zuwa ga wata, kullal mail hatta yazura al-ukhra, har sai ya bar ɗayar, kal mu'allaqa, mai ita kamar mu'allaqa, wacce aka rataye ta ba a kallanta, allati laysat zata zawj, kan matar da bata da miji. Matar da bata da miji, ba namijin zai ce wance ke ce kaza, ke ce kaza, ya neme ta, ba wanda zai neman ta, bata da miji. To bai halta ka ba matar ka kan bata da miji. Wala mutallaqa, ko kuma ce aka sake ta. Mallan ce tashbihan bi shay'in alladhi huwa mu'allaq. Allah ya shabbaha, ya misalta abin da yake an rataye shi ne, gairu mustaqir ala shay, wanda bai dogara da wani abu ba. Amma sai ce wa in tuslihu, ai ma afsabtu, ma afsabtu. Wa in tuslihu, in za ku gyara abin da kuka lalata. Idan mai gida zai gyara ɓannar da yayi, ita ma mace ta gyara abin da ta yi wa miji na daga ɓanna, na daga lalata gida. Min al'umur allati taraktum ma yajibu alaikum, mutum ya bar abin da ke wajibi gare shi. Akwai abin da ke wajibi ne miji yayi, akwai abin da wajibi ne mace ta yi, sai gidan ya tafi, sai gidan ya tafi. In ba haka ba gidan sai tafi kamar irin motar nan Hiace wacce za ganta ta ɗebo mutane brigade bata ne ko wada bata, tana tafiya haka, ba a kula da ita. Na san ku ba ku da babur ko mota ba, amma duk mutumin da yake da mota sai ya dinga zuba iska yana balance. Kafafuwa ne guda huɗu, a zuba iska sai daidai. In baya kula sai nan iska ta sace, nan kuma da iska. Haka gida yake, sai ta ba a karkace a bauɗe. To lallai su gyara abin da suka lalata, ko taraktum ma yajibu alaikum, kuka bar abin da ya wajaba a gare ku ku aikata, fiha ishratin nisa'i wal adl bainahum, a cikin wannan gida na daga zamantakewa tsakanin miji da mata. Miji ba matarsa haƙƙi. Daga cikin ba mata haƙƙi, malamai sun lissafa sun kai wajen 50. Daga ciki kawai ya kallanta, mace tana so miji ya kalle ta. Kai wanda ba su da aure ma fitsararrun yara so suke namiji kalle. To balantana mata aure. Ya ce Allah ko kallo na baya yi, kawai su abin da ya dame shi yake. Wannan babu daɗi. Kawai ka kalle ta, ta ce mai gidana kana kallo na, san ki nake misali. Sai ta ji daɗi, ta ji duk duniya babu wanda ya fita. Yi mata murmushi, yabanta, yi mata addu'a, yi mata tausa, tambayar abin da ya dame ta. Riga malam masallaci, yi mata abu tun kanta nema. Wannan ba ta da za a kasan ma matarka mai take buƙata sai ka zauna da ita. Ka hango mai take nema ka yi mata tun kafin ta nema. Shirya wacce. To ina za mu je? Ke dai shirya mu je. Ka ɗauke ta a je irin wajen nan a ɗan so kayan daɗi a dawo. Inda kuɗi kenan. In ba kuɗi ka ta gidan ya kumbo ya gwalgwal wanci. Inna ta zauna a ci abincin dare. Ta canza yanayi environment, ta canza tunani, an refreshing ɗin ƙwaƙwalwarta. Ta tuna da da, sai ka zo ka ɗauke ta bayan sallar isha ko bayan magariba. A hanya ka samu wata in mai tukuba a yi fakin, a ɗan so tsire a koma gida. Ko yogurt kada ne musu talla su ce ana musu talla. To wa in tuslihu, a gyara abin da aka ɓata. Sannan wa tattaqu, aka samu tsoron Allah. Kullal mail alladhi nuhitum anhu, a ji tsoron yin karkaci ga miji da mata. Miji mai mata biyu, miji mai mata uku, miji mai mata huɗu. Ka karkata ga barin ɗaya zuwa wasu bai halatta ba. A ji tsoron Allah. Fa inna Allah kana ghafurar rahima, hakika Allah kasance mai yawan gafara ne mai yawan rahama. Ai la yu'akhidhukum bima farrata minkum. Allah ba zai kama ku da abin da kuka wuce gona da iri wajen yin sa. Yanzu da mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. Inda Allah yana kama ba inda za mu je. Wallahi da Allah yana kama mazaje, wani mijin ba zai iya fita da gidansa. Da Allah yana kama mata na daga abin da suke miji, na daga cin amana, cin dukiyarsa, wallahi wata matar ba ta daga kwano ba, ba ta iya wanke wanke ba. Tuni Allah ya ɗauke ta. Amma Allah ghafuran ne, mai gafara, rahiman, mai rahama. Wannan bayani zuwa cikin Fathul Qadir juz'i na 1, Shafi na 521. Wa qala al-hafiz Ibn Kathir fi tafsir al-aya, yake faɗa a wannan tafsirin wannan aya, ai lan tastati'u ayyuhan nas, ya ku jama'ar mutane, ba za ku taɓa adalci ba, an tusawu bainan nisa'i, ku yi daidaito 50-50 ko 100-100 a cikin mateku, ba ku iya ba. Min jami'il wujuh, ta kowace fuska, ta kowace fuska namiji ya dage, walau haristu, ko da kun dage, ka yi plan, ka tsara, ana taimaka maka, ana tuna maka, yan sanda a kanka da soji masu tuna maka da fadawa, yi adalci, nan baka yi ba, nan ka yi, akwai masu rubuta, nan gidan ka ba da kaza, nan baka ba da kaza ba, a tuna maka kafin lokaci. Walau haristu, Allah ce baka iya. Fa innahu wa in waqa al-qasm as-suri laylatan wa layla, in ya kasance an samu in adalci a wannan ɗakin an yi, wannan ɗakin an yi, wannan daren, wannan daren an yi, to fala budda min at-tafawut fil mahabba. To dole fa wajen so za ga akwai matar da ta fi faranta maka rai, ita mu'amala ta, ita ɗabi'a ta sa mutum farin ciki. Wata kuma ɗabi'a ta Allah ya ta dugun zuma muku rai, ta ɓata muku rai. To iyayen ba su dage akan canza mata hali ba, suka aurar da ita. Ita akwai wacce wallahi in ta waye gari zuwa yammaci sai ta ɓata wa 'yan gidan na rai, ha kawai a bisa ɗabi'ar. Kuma aka barta ta taso a haka ta balaga suka aurar. Dole sai ta ɓata miji rai wata wani sa'i. Ko ta more ta ji daɗi. To wannan a sa ta haddace Qur'ani, sai Allah ya cire mata irin wannan bakin zuciya. To sai ka ga mahabba, so, wa sha'awa da sha'awa. Akwai matar da baka san yadda take ba sai ka auro ta. Yasa shari'a ta ba da dama miji kan ya auri mace ya ga abin da zai ja shi zuwa ga aurenta. Saboda idan bai gani ba, aka lullaɓe masa, aka sa masa niqabi, aka sa masa hijabi tun daga sama bulun bulun har ƙasa. Sai ta zo gidan ga ba irin ta ba. Wallahi sai ta fara rigima, ta nuna fulatin ne shi bai yadda ba. Ita ba ita ce ya ba da sadakinta ba, an canza masa. To wannan kada a zo wannan ranar, shi da shari'a ta bayar lallai wanda zai aura ya kalla. Ba ya kalli haram ba, ba ya kalli wato abin da yake bai halatta ya kalla ba, ya kalli abin da zai jawo shi zuwa ga wannan ma mai bayani insha Allah in mun zo. Sannan wal jima'i da kusanci, kusanci. Ba za a yi adalci ba idan ya kasance miji zai kwanta da iyalansa yau, wannan matar, sannan ya shiga ɗaki ta biyu shi ma sai kwanta, matansa huɗu kullum sai kwanta, akwai matsala. Akwai matsala. Akwai ran da zai dawo daga aiki ya gaji, ko ya zo ransa a ɓace. Sai kasance ranar farko ya shiga ɗakin Alif A kenan, Hajiya A, ya samu kyautar kuɗi, ya samu ƙarin riba a kasuwancinsa, ko alheri ya zo masa, na farin ciki ya shiga, ya kulle ya shiga. Washe gari na fita sai an ce dukin nan ba tasa bace, labari mara daɗi, an sa kwantenarsa ta yi kaza, ɗansa kaza ya kaza. Sai shigo ɗakin ɗayar ransa a ɓace. Yadda ce dole sai ya yi murmushi yadda ya murmushi jiya. Dole sai ya kulle yadda ya kulle jiya. A'a, abin ya canza. Yau ya shiga ɗakin wance da ƙarfi, yana jin ƙarfinsa kamar yau aka haife shi. Sai ya shiga ɗakin ɗaya kuma ashe baya jin daɗi, malaria ta kama shi, ta kama shi. Ko wani ciwo ko shuga ya tashi ko wani bala'i, Allah kiyaye, ya kama shi. Ba za a same shi yadda ya samu kansa a cikin ɗakunan ba. To ashe namiji ko da ya so ya adalci tsakani ba zai iya ba. Yasa Allah ce wa in tuslihu wa tattaqu inna Allah kana ghafurur rahim. Magana ta gaba malai ce ta'addu zawjat takrimul lil mar'a. Tabbas daga cikin hikima ta ƙarin aure, miji ya auri mace fiye da ɗaya, ya zo da su a gidansa. Takrimul mar'a, ita matar aka karrama, musulunci ya karrama mace da wannan, ya mutunta ta. Saboda can ɗabi'a asali Allah bai nufi mace ta zauna ita kaɗai ba. Wacce kawai ta zauna ita kaɗai a duniya ita ce Nana Hawwa. Nana Hawwa. Amma ba mu sani ba, ta idan aka koma aka shiga aljanna, Annabi Adam shi ma a bashi wasu mata hurul ain, ta yi a bashi wasu mata. Amma dai zaman da ita dai aljanna su biyu suka zauna, ba hurul ain. Ga watan da ya zo duniya ya yi aiki, ya samu lada, insha Allah ya koma aljanna za a bashi wasu mateku na aljanna, kuma ga kuma matarsa ta asali. To menene karamcin da musulunci yau mace? Mana ya ce abu na farko, innal islam al Hakim. Kaga addinin musulunci mai hikima, allazi abaha ta'addud zawjat, wanda ya halatta ƙarin aure, huwa fi maslahatin nisa'i qabla rijal. To wannan shine abin da ba a gane ba. Wannan maslaha ce, biyan buƙata ce ta matan farko kafin a je ma maza. Inda matan za su zauna su karatun ta nutsu da kyakkyawan tunani da kyakkyawan zuciya, wallahi su gane ƙarin aure musamman a wannan marar alkhairi ne. Saboda mutum ba zai gane ma rahamar Ƙarin aure, sai mutum Allah ba shi mata guda biyar, ‘ya'ya mata biyar. Kawai ka ga mace malam ta haifi ‘ya'ya biyar mata, ta fara farfara, farfarar ta 10 sun zama 500 a sama. Tunanin ya za ta aurar da su? Waye zai aure su na kirki? Waye wanda in an bashi ba za a je masallacin idi a dawo ba? Wane ne da an bashi zai riƙe da karamci da mutunci? Sannan abin da za a musu a gidan ɗaki, kayan kicin kaɗai ya isa, ban ka kayan ɗaki, ga kuma yadda samu yake da ƙaranci. Kuma Allah ba ruwansa, duk imaninka duk ibadarka sai Allah ya jarabe ka da rashi. Allah ba ruwansa, mutum duk sabon Allahnsa da ɓannarsa a duniya sai Allah ta ƙara masa duniya da ta facaka. Shine party, shine dana, shine Dubai, shine China, shine so kayayyaki. Siran da kuma mala'ikan mota zo shaƙi shi kenan. To ya mutum zai da wannan? Idan kika hana, kika ce kada miji ya kawo miki, ke ga yanki guda biyar ba zai ɗauki. In kika hana a ƙaro miki wata, ƴaƴanki suka wata waje, fitsararrun mutane suka ɓata miki ƴaƴa. Wa cutu? Ni. Inda kin bayar an baki kin karɓa ki ma kin bayar, ya sa a zauna lafiya. To kin hana a shigo, su ma sai a hana kada a ɗauki naki. To ga fa'idar wannan maslahar da alkhairin an fi samu ga mace fiye ma da namiji. Hatta yukfala lil banat, dan a samu da zai kula miki da matanki. Wal aramil, da matakun da ba su da miji. Armala allati tawfa anha zawja, wanda mijinta ya mutu. Ana aure miji ya mutu. Musamman yanzu da mata sun yawa, ba kasafai ake zuwa ake auren zaura ba yanzu. Ba kasafai ake auren su. Sai wacce Allah ya rubuta mata zata. Nawa ne har ƙungiya suka yi ƙungiyar zaurawa. Ana auren su? A sai wanda Allah ya da kyan da dukiyar da komai da komai, ki shiga ki fito ko a mutu a baki, ba wanda zai aure. Ibtila'i kan ibtila'i. To inda ba dan shari'a ta ce a ƙara aure ba, aka aure ta. Da ba aure ta ba da shikenan, amma aure ta an samu maslaha. Al'aisha sa'id, a samu rayuwa mai daɗi fi buyuti azwajihinna, a gidajen mazajensu. Badalan akan min an yakunna alatan fi buyuti, akan su zama ala, su zama tel, su zama jela, su zama wulaƙantattu a gidajen manyan uluhunna, wanda suke kula da su. Mace an sake ta, ta kuma gidan ƙaninta, kal akh, dan uwanta. Wal walad, ko an mijin baban mijinta ya mutu, ta kuma gidan ɗanta ta zauna. Ba wanda zai aure ta. Ko da kwaso yake mace ɗaya, mace ɗaya ƴaƴa biyu, mace ɗaya ƴaƴa biyu, haka ake. Namiji da mace, ko mata biyu ko maza biyu. Matarsa ɗaya, sannan yana nan yana chatting, yana nan yana bakin titi na kallon wasu. Abu na biyu, inna da'wata ila adami ta'addud zawjat. Hakika yin da'awa da yin wa'azi da ake yi akan cewa lallai kada a ƙara aure, yusabbibu qillatal nasl, yana hana yawan haihuwa. Alladhi yasa ilayhi a'da'ul islam, wanda abokan gaba na musulunci suke ƙoƙari a tabbatar da wannan. Litaqlili adadihim, dan a rage adadin musulmi. Kullum abin da ake banda kenan a Najeriya, a rage adadin musulmi. Da aka tashi Boko Haram ba a kai kudu ba, aka kawo shi ina? Arewa. Da aka kawo kidnappers na Fulani ba a kai shi kudu ba, aka kawo shi ina? Arewa ta musulmi. Idan an zo magana polio, ina aka fi ƙarfi? Arewa. To ta cuta, arewa. Allurorin haihuwa da abubuwan da suke hana haihuwa, magungunan da ake ba mata kuma asibiti suna hana haihuwa. Su ja mace ta daina haihuwa ko ta rage haihuwa, haihuwa sai ta zo da CS, sai an yaga ta. Sannan allurar da ake wa 'ya'yan su ma a sanya musu wannan. Mace take haihuwa 19, 15, 10 ta daina, sai biyu sai uku. A rage musulmi. Ga Boko Haram yana kisa, ga kidnappers suna kisa. Banda kuma 'yan daba da aka samu da shaye-shaye da ƙwayoyi da ake turo mana, bumbuɗo su ake bumbuɗo su har da mutanenmu masu tsada, shura minti 2 a turo mana su arewa. Ana lalata wa 'ya'yanmu tunani yadda ba su yi auren ba. Ana hana su karatu yadda ba su yi karatu ba, ba wanda su ba da karatun. A rage adadinmu. Wasaitara alaihim. To idan ba ku da yawa, ya za a yi? Sai abokan gaba su ci a kanmu. Amma muna da yawa, ba wanda zai ci a kanmu.
Kama annahu yusabbibu kathrat al-awanis. Rashin ƙara aure yana kawo awanis da yawa. Awanis shine jam'u anis. Anis ita ce matar da ta tsufa ba ta yi aure ba. Kuma wannan ba laifinta ba ne. Ba laifinta ba ne, jarrabawa ce ta Allah. Kowace mata da rabanta, akwai wacce tunda aka haife ta ake son aure. Tunda aka haife ta wani zai ce ta sace. Kaman wasa. Kuma sai Allah tabbatar. Wata ko da an zo ringi-ringi ana nan magana aure sai a matsa. To Allah ya ba shi zai aure ta ba, dole ya matsa. Sai ta ɗauka cewa laifinta ne, iyaye su ɗauka ke da wannan kin fiye baƙin jini, ba ki da farin jini, ba ki musu dariya ne. Ba dariya ba ce abu. Allah ne bai ba mijinta wani. Sai lokacin da Allah ya yi, akwai wata matar ma za a sha wahala a kanta, ta yi ba taɓa aure a duniya. Haka ta rayu ta mutu. Ku je ƙasashen Larabawa ku gani, mata zandama zandama, shekara 40, 50, ba miji. Amma wannan akwai abin da suka taimaka kansu, wato alghulu fil muhur, tsadar maganar sadaki da aure. Ba sa aura mutum aure sai kana da sana'a, sai kana da mota, sai kana da filla, sai kana da apartment, inda za a cika mata kayan kicin da kayan ɗaki. Sai akwai uban ma da zai sa mutum sharaɗi, za ka auri ‘yata? Na'am, to sai ka gina gida a unguwarmu. Haka zai sai fili mai tsada, ya gina gida mai tsada, sannan ya ce kuma ba za ka dinga tafiya da ita wajen aikin. Idan yana aiki a Kaduna bai tafi ya bar Kaduna, ya bar Kano ya tafi Kaduna ba, sai dai a bar masa yasa. Sharaɗai kala kala masu tsauri, kuma su ba sa ba wasu sai 'yan ƙabilarsu. Sai a zo ba mazajen, saboda kowane balarabe ya auri mace ɗaya. Inda sun auri mata hurhudu, ko ce tafi 'ya'ya 10, nawa kenan? 40. Ka dole a samu wanda za a aurata aura a tsakaninsu. Amma ko ya riƙe mace ɗaya, 'ya'ya biyu, uku. To wannan fitinar tana nan da yawa. Sai a samu kasratul awanis, matekun da suka shekaru ba su yi aure ba, fil biyut, a gidaje, mimma yu'arriduhunna li fitna. Wannan zai sa mace samu kanta cikin fitina. Ga sha'awa, ga cin abinci, ga hutu, sai sha'awa ta yawa, ba mijin aure, fitina. Ita kanta ta ce sai mai kuɗi, sai mai mota, sai wanda ake zuwa Dubai, ake zuwa Malaysia, ake dawowa. In ba haka wanda zai mai ɗan gettai, mai kora jaki ba za ta aure shi ba, direba ba ta aure shi ba, mai tafiya a sayyada ba ta aure shi ba. Shi za a aure. Wal fasad, a samu fasadi, wa zina, zina ta yawa, zina kala kala, mata tsakanin mata, maza da maza, wal iyaz billah, mazan da matan. An ce yanzu zinan ma mazan da matan ya ragu, an koma mata da mata, wal iyaz billah. Li'anna nisa aktharu adadan min ar-rijal, saboda a yanzu koyaushe ne, kowane zamani mata sun fi maza yawa. Wani cewa yayi ma inda a ce kowane namiji za a bashi dama ya auri mata huɗu, sai an bar raguwa ba aure su. To me zaka ce kuma a yanzu? Yanzu in ka duba masu mata ɗaya sun fi masu mata huɗu yawa. Duk inda ka duba mafi yawa ɗaya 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 ɗaya. Hasab al-ihsa. Wala siyama hina ma yata'arradu ar-rijal lil qital, musamman lokacin da ake maza suke fadawa lokacin al-qatl, wajen kisa. Su aka fi kashewa maza, ko kidnappers ɗin nan in sun kama mutanen Fulani nan, wa suka fi kashewa? Maza. Sun fi kashe maza akan mata. Sun tafi gona an kashe su, an sace su, an nemi kuɗin diya, kuɗin fansa, an kashe su. Tun da masallaci bam ya fashe da su. Mata suna, an tafi kasuwa maza ne a wajen, bam ya fashe da su. Mata suna ina? Mata suna gida. Kamar da ake samu wannan a cikin rikici, wal hurub, da yaƙe-yaƙe. Wa lidhalika qamat muzaharatu nisa'iyya, kisa aka samu muzahara, wato zanga-zanga ta mata, fi Almaniya, a Germany, ba'd al-harb al-alamiyya al-ula, bacin yaƙi duniya na biyu. 1945 aka gama yaƙin duniya. Matan Germany suka fito suna ta zanga-zanga, an kashe mazajen su. Maza sun tafi yaƙi ba su dawo, sannan an ba su da yawa a gida ba aure. Tutalibu bi ta'addudi az-zawjat, suke ne lallai mazajen da suka yi shawara su auri mata fiye da ɗaya. Sai za mu tsaya ne insha Allah, sati na saman sama za mu ɗora a na uku akan fa'idoji game da yadda Allah ya karrama mace game da wato aure fiye da mata ɗaya. Zan tsaya na inda akwai tambaya.